Ta farko. Nukɗa ta biyu, mayar da al'amarin siyasa. Mayar da al'amarin siyasa. An fahimci wannan da kyau ko? Mas'ala ce idan ta faru, kar a fake da mas'alar kuma a shigar da siyasa a cikinta. Ma'ana a doshi gaskiya, a doshi haƙiƙanin abu, wannan ita ce mafita. Amma idan aka haɗa da siyasa, to dole a samu matsala. Me siyasar da take ciki? Misali, mu ɗauki matsaloli da muke samu da abokan fahimta daban-daban kamar ɓangaren wahabiyya. A ɓangaren wahabiyya ba zan ce duka ba, hala akwai wasu wanda kuma suke da kyakkyawan fahimta. Dan idan kana magana akan mutane, kar ka ce duka. Wannan zai iya zamo kamar shi ma rashin adalci. Ta yiwu akwai waɗanda kuma suna da kyakkyawan fahimta akan al'amari. So idan ka gama ka ce duka, so nan ma baka yi adalci ba. Komai yadda kake kin mutane, kan rashin adalci ta ɗauke ka, ka jingina musu abu duka. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. To matsalar da ta faru da ɓangaren wahabiyya, gaskiyar magana, bisa abubuwan da suke faruwa, kamar akwai shahara wani abu wanda dama kamar ya daɗe yana nan. Ya fahimci maganar da nake faɗa. Da yawa daga cikinsu suna iya amfani da dama akwai matsala tsakaninmu da wane. Ya rushe mana kaza, ya ce malaminmu kaza kaza. Misali, bari in fede mana kamar watakila matsalolin da suka shafi Ibn Taymiyyah. An saba da Ibn Taymiyyah akan matsaloli da yawa. Kuma Sheikh Abdul Jabbar yana daga cikin wanda suka yi ta naƙadi wa Ibn Taymiyyah a wurare daban-daban. Tabbas wannan ba zai musu daɗi ba. Ba zai musu daɗi ba. Sannan abu na biyu, kamar abun da ya shafi littattafansu waɗanda suna ganin cewa ita ce marji'i duka. Sannan da wanda hala mun haɗu da su da mu ɗin duka, wanda kuma ita wannan ta shafe mu duka, wanda ta shafe mu duka. Ai kamar yadda nake faɗa a usulubi, na faɗa a usulubi ya sauka, kuma saukar ita ce, misali, wancan sahabban, a faɗi sahabi, sannan a faɗi wani lafazi wanda bai dace da sahabin ba, ko a faɗi wani tabi'i, a faɗi wanda lafazin da bai dace da wannan tabi'in ba, ko a faɗi wani waliyin Allah wanda lafazin nan bai dace a faɗe ta akan wannan waliyin Allah ba. An fahimci magana na da nake faɗa sosai? Saboda idan kai kana ganin cewa a don yayi magana akan wane da wane, to yanzu idan an yi magana akan san kai ɗin da kake maganar cewa dole 100% a bashi, kai ɗin in an yi magana mara kyau a kansa zaka ji daɗi? A tambaya na maka, a wai ga mai